'Yan tarayya, Allah ya kare mana shugaban ƙasa, Allah ya kauda ku daga jikin shugaban.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yayana Abu Khalid, Abu Khalid, ka yi haƙuri, kakka tsine musu. Duk da dai baka ƙarasa ba, ka yi haƙuri. Abu Khalid, ina ganin ka a kafafen yaɗa labarai, kai har ma akwai mutane da yawa da suka tuntuɓe ni, da suka ga hoto na wannan, ga hoton nawa da mutane suka gani sun ɗauka ni ne Abu Khalid, sun tuntuɓe ni suna cewa shugaban matasa ne. Sai yi magana da sun ce musu ba shi ba ne. Ina yi maka fatan alkhairi. Amma ina son in baka shawara guda ɗaya, kar ka haɗa siyasa da kuma shugabancin matasa. Saboda matasa suna siyasa su ma, kuma in ka shugabanci matasa su ma suna siyasa, su ma jam'iyyu daban-daban suke bi, ba duk jam'iyya guda suke bi. In kai siyasa kake yi kana bin Bazoum Muhammad kenan kai ɗan tarayya ne. Matasa kuma da yawa akwai su ba 'yan tarayya ba, akwai su kuma 'yan tarayya. Kuma gaskiya bisa maganar da kake akan ministan tsaro, wannan daidai ne, amma ya kamata ka haɗa da ministan tsaron da shugaban ƙasa duka. Don shugaban ƙasa in dai shugaban ƙasa ne na gaskiya, kuma wanda yake shugabancin ƙasa, talakawan ƙasa, duk motsin da za a yi ya kamata a ce ya san da shi. Kuma in ma bai san da shi daga baya zai san da shi, ya kamata ya ɗauki mataki, ƙwaƙƙwaran mataki wanda talakawa za su ji daɗin matakin da ya ɗauka. Dangane da sojojin ƙasashen waje da suke Nijar kuma, wannan aiki na kowa da kowa ne, da shugaban ƙasa da ministoci da matasa da dattijai, kowa yana da tacewa a ciki, saboda kowa ɗan ƙasa ne. Wannan kuma yaƙi ne na kowa da kowa. Muna fata dai mutane su ci gaba da addu'a kuma su ci gaba da bin hanyoyi wanda ba na tashin hankali ba, a fitar da su cikin ƙasarmu. Saboda gaskiya zaman su ƙasarmu, wanda ba su ma tsare ƙasarsu ba can su je su tsare ƙasarsu. Mu ƙasarmu sun zo ba su iya tsare mana komi. Shekaru aru-aru suka yi kuma har yanzu ana kashe mutane. Inda abun ya ragu ne ko kuma an taɓa ganin su sun kamo 'yan ta'adda 100 ko 50 ko 30 ko sau guda, ni dai ban taɓa ji ba, sai dai na ji an ce 'yan ta'adda sun kai hari gari kaza ko Tiliya ko Tilaberi ko ina ne, an kashe bayin Allah talakawa. Kenan wannan al'amari nasu kawai su haƙura, ba a son su. Su bi maganar shugaban ƙasa, in za su ba mu kayan aiki su ba mu, in za su horar da sojojinmu su horar da su, amma zancen su zo Nijar su taye mu yaƙi wannan bai taso ba. Sun zo dai suna wani aiki daban wanda ba wanda ya sani sai su da kuma wasu. Ni dai yana daga cikin wanda ba su sani ba, amma na san ba su zo tsaron ƙasarmu ba. Suna da dai wasu maradu. Allah Ubangiji dai ka kare mu daga sharrin masu sharri mu ƙasashenmu na Afirka. Su kuma shugabanni na siyasa, mafi akasarinsu babbar matsalarsu tsoron Turawan suke da kuma rashin kishin ƙasa. Kishi guda ne suke na aljihansu. Allah dai ka ba mu shugabanni na gari, ka ba ƙasashenmu zaman lafiya.